Allah ne ya aiko shi. Masu jiya da shi a wancan sati, ayat ta ƙarshe da ta karkare mana, Allah inda yake cewa walaqad arsalna min qablika rusulan, kafin kai haƙiƙa mun aiko manzanni, yan aike, rasulun guda ɗaya, rasulan, rusulan shi kuma yana nufin jam'i. Mun aiko kafin kai manzanni da yawa, ila qaumihim, zuwa kowanne ga al'umman su, faja'uhum bil bayyinati, kuma sun zo musu da mu'ujizozi wanda suke gwada lalle su ba mutane ne irin kowa ba, sun yi daban da kowa. Don haka za ta inda za a gane cewa to haƙiƙa ko wannan matsayin da suke faɗa na Allah ya ba su da gaske ne, tun daga shi ya bambanta su, ya bibita su da kowa da komai. Fantaqamna min alladhina ajramu, da suka isar da sako, wasu suka bi, wasu suka yi taurin kai suka ƙibi. Yace sai muka yi intiƙami ga wanda suka yi tsaurin ido, shine mujrimai. Ya gani, fantaqamna min alladhina ajramu, muka yi intiƙami ga wanda suka yi tsaurin kai suka ƙibi, bil kufri, ta ɓangaren kafircewa, wal isyan, ko kuma wanda ya bi daga ƙarshe sai ya yi taurin kai kuma ya ƙibi. Misali kamar bayan gab da wafatin annabi da ya yi wasiya, kaga ai kafirai ne suka ƙi bin gadir. Yawwa, waɗanda da suka ce sun bi manzon Allah ne, da ya zo aka yi gadir ya ce man kuntu maula fa hadha alima, to shine aka ce fa asau, sai suka saba wasu. To shine sai ma yake cewa mun yi intiƙami ga wanda suka yi tsaurin ido ta hanyar kafircewa tun farko, wal isyani, ko kuma su saba, sun bi daga baya suka ce a tun da dai kaza sun zaci ma kaza ne, a shi ma tun da kaza ne sun fasa. To isyani bi an ahlaknahum, mun halakar da su, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, wannan haƙƙi ne akan mu, inji Allah madaukakin sarki, mu taimaki mu'minai. An lura? To shine yake ce mana Allahu, wannan Allah ɗin da ya aiko manzanni, wasu suka bi suka yi riba duniya da lahira, wasu suka ƙibi suka taɓe duniyarsu da lahiransu. Ya ce huwa allazi yursilir riyaha, shine dai wannan wanda yake aiko iska, fatuthiru a sahaba, sai ta kora giragizai, fa yabsutuhu fis sama'i kaifa yasha, sai ya shinshimfiɗa giragizan a sararin samaniya, kaifa yasha, yanda ya ga dama, wani fari, wani ja, wani baƙi, wani baƙi siɗit, wani fari tas, wani fari fari, wani jaja jaja, wani kakkaura kutuba kutuban giragizai, wasu kuma yan fale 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 fale. An lura? To shine yake cewa fa yabsutuhu fi sama'i kaifa sha, ya shimfiɗa su a saman sama yanda ya ga dama, yanda maslaha ta ba da. Allahu, shi Allah, kaifa yasha Allah, yanda Allah ya so kenan. Wa yaj'aluhu kisafan, ya sanya shi kuma yanki yanki, qita'an mutafarriqa, kamar yadda zaka in ka ɗaya kai saman giragizai sai ya gansu gungu gungu, wani murguja murguza murguza a haɗe, wani an haɗe ɗin sai an masa kuma wata gargada gargada gargada, kuma da gaske ne ma suna yin gargada a irin yadda in jirgi ya tashi a sama inda yawan giragizai, in an shiga ciki ana jin su, ana jin kamar gargada, kamar mota ta shiga gargada, haka na cikin jirgi suke jin an keta cikin abin da ya shafi a giragizai. To Allah ta'ala ya ce wa yaj'aluhu kisafan, ya sashi yanki yanki, ay qit'an mutafarriqa, fataral wadqa ayakhruju min khilalihi, kuma sai kaga ruwan kauri yana fitowa ta tsakankanin wannan abin da ya shafi shi a sahab din. Ya shimfiɗa shi yadda ya gana ma, kuma ya rinka fidda wadak. Wadaku shine ruwan kauri, kamar misali in an tono ɗanyen man fetur, to shine wannan alwadak. No na sama ma da yake soma shi ma kamar nake cewa, shi sama ake cewa matsaru a Hausance, ko in ce a Ingilishance ne suke cewa madara, ko Hausa ne suke cewa madaran man fetur, madaran turare, madaran kaza. An lura? To haka, to shi ma Allah madaukakin sarki shi yasa ake cewa matsaru. Matsaru in ya sako gashi dai ruwa ne za ka gan shi garai, amma kuma Allah ta ce shi yake ya ware na ciyayi daban, na bishiyoyi daban, na duwatsu daban, na ƙasa daban. To shi yasa nan ma aka ce fatar wadak. Wadak shine ruwan kauri, kutuɓe ruwa, ruwan da yake buƙatar in akwai ilimin da za a tace sai a tace. Yanzu in da ba ilimin tace man fetur sai a ce oh kaga wani abu kundume mai an ce an kwaɓa ƙasa da shi tana ƙwari, an kwaɓa da wannan ruwan da ake tonowa wanda bai shawuwa. An lura? To amma Allah maɗaukakin sarki zai ba da ilimin da za a iya tace madarar man fetur a fidda abubuwa kala kala da yawa da aka sani a nan.
Da kuma da yawan da ake wa shugabannin Najeriya wayo a waje. Ba iya wannan abubuwan su man fetur da gas da kananzir da man jirgin sama da abin da ake su sabulu da zuwa da ake fitarwa, iya wannan suka ba su bai fi abin nan a 5% ba suke ba su. Sai dai zaman nan ce ƙasa ɗaya ɗaya, ka gani? To wadda na sama shi kuma Allah yanzu ka ga ruwan sama ai a ido ai bai kai kaurin madarar man fetur ba ko? To amma ka duba fa, na gero daban, na dawa daban, na masara daban, na shinkafa daban, na iburo daban, na acca daban, na ya sunanta alkama daban, da duk wani kala, na gyaɗa daban, na wake daban, na gujiya daban. Amma kuma lokacin da ya sauka daga sama a matsayin ɗaya ya sauka, amma kuma Allah yana aikin tace bai kowa daidai da shi. Shi sa ɗanɗanon wani bai kama da na wani. A gani ko? Na fulawa mai koren ganye daban, mai jan ganye daban, mai farin fure daban, mai jan fure daban, mai kala kala daban, da Allah lokaci guda zai zuba. Amma kowane ɓangare inda ake so ya fari an tace an samar wannan ya taba shi zai fari. Kai, iko sai Allah Maɗaukakin sarki. To madaran man fetur da Allah ne yake tace shi, Allah ne san iya miliyoyin abubuwan da za a fitar daga madaran man fetur, kamar yadda yake fitar da miliyoyin abubuwan da suke da buƙatuwa da ruwa, kuma kowa awansa daban, na mutane daban, na dabbobi daban, na kaji daban, na tsuntsaye daban, na shanu daban, na raƙuma daban, na awaki daban, na tumaki daban, na ɓera daban, na kyanwa daban, na kare daban, na kura daban. Kowanne ruwan da yake taɓa shi daban. In ba Allah ba waye mai wannan irin iko? A gani ko? Haka mu kanmu a cikin mutane kowa akwai yanayin awon sa. Yanda ka san awon jini, in za a yi wa mutum ƙarin jini za a auna a ga kai ɗan wani gurub ne. Ka gani ko? To haka nan ruwan nan da ke gani ba shi ma haka yake. To wada kenan. To shikenan, bari mu gaba ce mana shine a asaba yawwa yake cewa kharuju min khilalihi, yana fitowa daga tsakankanin wannan giragizai, min wasadis sahab, ta tsakiyar shi wannan giragizai. Fa iza asaba bihi ay bil matar ɗin nan man yasha'u min ibadihi, idan ya datar da wanda ya ga dama da ruwa daga cikin bayinsa. An lura ai Najeriya bayan Allah ke zaune a ciki. In ƙasa in aka yi ruwa a Najeriya, mutanen Najeriya aka yi wa. Haka nan Niger, haka Ghana, haka haka. Za ka ga abin da ya shafi kamar Najeriya, muna iya cewa Allah ya mana isaba, ya datar da mu da almatsaru. Matsar ɗin nan yana mana komai. Ba kowace ƙasa ce ba abin da ake shuka a Najeriya a ƙasarta a sha da ita a tace mata kowane ruwa, kowane irin tsiro me ka sani a Najeriya ma dai bai yi. Duk wani abin shuka a duniya, tunda ko su Yahudawan duniya sun faɗa, ba wani abu da ake shuka a duniya da in ka zo Najeriya ba ɓangaren da in ka je ka shuka shi ba zai ba. Asaba bihi man yasha'u kenan. Ya datar da matsar ɗin nan wanda ya ga dama, ma'ana yana maka komai. Amma akwai wata ƙasar da in ya zubo a cikinta to ba zai aiki ba. Yanda ka san idan ka ɗebo man jirgin sama in ka zuba a babur ɗinka zai tashi? Ka in ka ɗebo man fitila, fitilar ƙwai ko na wanda ake sawa a cikin risho, wani irin mai ake zuba a risho? Kalanzir. Yanzu idan ka zo ka zuba a mota za ta yi? To inda aka ɗura kalanzir a tukunyar gas za ta yi? To haka nan, amma mu kaga Allah ya samar mana da ƙasa wadda ko duk akwai ɓangaren da duk abin da ka kawo ka shuka zai yi. To ya datar da mu da abin da ya shafi matsar. To akwai wannan daga ciki. Sannan kuma akwai batun dunkulalliyar magana, shine idan Allah ya saukar da ruwa a ɓangaren da ya ga dama, ya yi musu ruwa suka shuka, shi mu ɗauki wannan ma kamar an yi a Najeriya ba a Nijar ba, ko an yi a Nijar ba a Najeriya ba. To shine sai yake ce mana bi an arwa biladahum, yawwa, ya shayar da garuruwansu, wa mazari'ahum, da gonakinsu da suke shuka. Idahum yastabshiru, sai a tayawa ana barkanmu, ya damuna, ya ruwa, kai alhamdulillah ruwa ya yi gyara, kaza kaza kaza, ai dai ai ta munna, ana ta annashuwa, an tafi gona ba ma a gajiya da aiki. Sai mutum ma ya je gona ya manta bai karya ba, saboda menene? Ruwa ya samu yana ta shuka, musamman in shukar ta fito yabanya ta tsaya. In mutum ya shiga gona sai ka ji bai gajiya da noma. To ga yabanya ne yana gani ful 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 ta yi kyau, bai gajiya da noma. Sai dai in yaro ne da mai gida, za ka ga sau da yawa irin wannan manyan dattawan, sai dai matasa su taso su baro su a gona. Ya ce musu 12 ta yi, iyayen yawo kun fi so ku koma gari ku je ku ta min inuwoyi, maimakon a zauna. Shikenan sai ku tashi ku je, kowa ya ciyawa, kai ka ɗauri ice, kai ka tafi da dabbobi ciyawa a je.
Saura in dawo gida in tarar ba kwana. Sanda za a toshi kuma sannan zai fara masa sabon aiki. Saboda me? Saboda ganin yabanya da ya take bulbul, bai gajiya kwata kwata. Su ma inda suna da irin tunani da sanin amfanin noman in an yi haka za ka gani. Tunda su ma daga cikin su wani in yana daga yauna yana komawa gida, in yana sallah da ya gama sallah zai ɗauki fatanya, shi ma ya tafi tasa ga yauna, shi ma ya je cikin yabanya ta yi kyau tsaf tsaf, ya ƙi dawowa kila sai wajen magariba. Ina gaji? Ya ce ai na je ga yauna ta, ni ma na yi yammaci. An lura? Saboda menene? Saboda gona ta yi kyau. To shine yake cewa za ka gansu yastabshiruna, suna ta bishaha, suna ta farin ciki a ciki. Wa in kanu min qabla an yunzila alaihim al-mataru min qablihi, ay min qabli irsali sahaba, la mublisina ay ya'isina. Koda sun kasance kafin saukarsa sun ɗebe tsammanin ma to an yi roƙon Allah, an yi addu'o'i, ce to ya zami daman dai ruwan yadda Allah ya mana ba dan halin mu ba. Mu da mun san mana damuna sai a hankali. A da mun san irin wannan gabashin kanan nan, wani gari da na taɓa sani aka yi wata rana aka kashe wani makaɗi. Makaɗi ne ba, makaɗin yan suguwa. Sai duk sauran garuruwan gefen suke cewa da lallai mana gari kaza da fari. Ana ja da garin Tsame ku, sai suke cewa lallai mana Tsame ku da fari. Kuma haka ne, mutum ɗaya jal in aka yi kisan kai a gari sai ga a yankin nan sai an yi wani fari na musamman, damuna yan garin ba ta daidai da yan yankin da ba a yi kisan kai ba. Haka ake yi a da. Amma yanzu ku duba ku gani jama'a, miliyoyi nawa mutane ake kashewa. Ana fari? Eh, eh, ana fari. Farin ma ya fi na noma. Yanzu a ajihuna ake fari. Ka tambayi mutane gaji, ana fari a ajihu ko ba a yi? Ana fari a kanti, kasuwa da su supermarket, duk ana yi. Yanzu gurare nawa ne zaka je ka tarar ba a oda? Me ya jawo? Ko an yi odar ta ƙi sayo? Me ya jawo? Duk zubar da jini ne. Har yanzu wannan ubangijin da yake gwada aya ga mutanen da na baya baya, ɗan ƙaramin garin aka yi kisan kai, to wannan garin sai an masa fari, sai an yi fari a wannan. Ba kuma ya cikin garin, a gonakin yan garin ne za ga ta ruwa a yankin su, kuma daɗewa ya ga kwadiri ya haɗo, gashi nan ana sharɓana ruwa gurare daban-daban, daga nesa ma suna ganowa, amma su yankin sai dai a yayyafi a wuce. Da an sha irin wa'annan abubuwan. To ya ce wa in kanu min qablihi lamublisina, ko da ko sun kasance billahi ladhi da sun ɗebe tsammani, sun ɗauka ba za a yi ba, to da an yi to za a dinga ta manna a ce Allah alhamdulillah, mun gode Allah, Allah ba dan halin mu ba ya ba mu Allah, ai ta manna ana ta annashuwa, ruwa ta sha. Wa in kanu min qabli an yunzila alaihim, ay al-matar ɗin nan, min qablihi ay min qabli irsali sahaba la mublisina ay ya isina. Fanzur ila athari rahmatillah. Kai da kake jin magana Allah, da kai da kake karantawa, ya ce ka tsaya ka kallaci bigirai na rahamomin Allah, ka tsaya ka dubi tasiri ko alamomi na rahaman Allah. Idan aka yi ruwa na farko ma gari an jaya zafi. An lura kafin damuna ta faɗi zaka ji ana wannan zafi na bazara, ka dinga ganin irin in mutum bai da tarbiyya ko a waje yake sai gan shi kwabe ba riga, sai mutum ko mutum ya samu babban riga ba a ciki ya saɓe ta ya to yana ta warin hammata. Wannan duk ƙarancin tarbiyya ne. Na san wata rana akwai wani bawan Allah da ya taɓa zuwa markas, ya zo da babban riga ba a ciki, ga ɗaurin wando labarji ana gani. Sai ya miƙa kafa zai shiga markas, sai suka kaci da malam ya ce inna lillahi wa inna ilaihi wane kai ne haka lafiya, me faru, ina rigar? Shi kuma yana ga sa babban riga amma babu yar jiki. Ka gani duk ya ruɗe ya rikice ya rasa ya zai. Kaga ashe ba tarbiyyar ƙwarai bace ba ka sa babban riga irin abin da Hausawa suka saba yi. To ɗabi'un mara tarbiyya ne wanda bai san ciwon kansa ba, ka sako babban riga musamman man mutum ya saɓe, kaga duk marasa gata nan kaman kare, ga wando ɗaure yana tafiya. To wannan ba ɗabi'un mutanen kirki ba ne ba, domin ga irin tahzirin da malam turewa na ba Allah dai ya rikirkice ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wane kai ne lafiya, me faru, ina riga? Sai dai ya rikice bai ƙara maka daga nan. Ka gani ko? To haka nan abin da ya shafi wata rana hatta riga wannan da ake sawa akwai sunaye, tunda na ji sai ya faɗi sunan hannun wata riga ya na daina amfani ma da ita. Ka san za a yi ma babban riga ai ko? In an tashi hannun ba a irin wannan mai sabota, sai a yi shi Iya nan wangare ne. To na ji sai da yana sukan malaman gwamnati, ya ce sai ga an ba su riguna hannun nan iya nan, wadda ake kiran da kyautan makaɗa. Malam ya je an bai na ga to sarki ne ya bai makaɗi irin kyautan makaɗa ake kiran da. Daman za a ɗinkin da za a bai makaɗa da haka ake ba hannu, saboda su bambanta da sarki, ba su shiga ta kamala ba. To tun da sai da ya faɗi wannan, ina ai baka isa kai min ɗinki, baka min irin wannan, a sa mu irin wannan ba, ko amin da yana da yasa ta dai ga haka haka, ka gani ko? To shine to kaga ire-iren waɗannan abubuwan, hatta da sa kaya, bayan Allah nan da suka zo sun gwada mana yadda ake kare muruwa. Kana iya samun babban rigar da komai, amma in ka zo gaban masana riga sun san cewa ka kaskantar da kanka, ka gani ko? Ya shine kamar wata rana da Mallam Yakubu yake cewa idan mutum ya zo ga dangane da azaliman mahukunta ke magana, ya ce da ka zo ka yi magana cewa a dawo kan hukuncin Allah, sai ga sarki ya turo ma wa'annan mutanen masu riga bantin tasi sun tuwa guje suna iyo, masu riga bantin tasi, gani ko? Da za ka dai ire-iren waɗannan abubuwan, kala ma za ga yana da matsala. Kowa ita kalan nan ita kanta ma na ji taɓa jin su sari ya faɗa. Sai ga malamai sun je gidan sarki da yake yare na musu hankali, duk sai ba su kaya mai kala, malami ya sawo riga hau, kaga ya fito baran gwatsai, duk ba kalar da babu a jiki, amma shi buɗe ƙafa yake yana ganin ya samu kaya. To tun daga nan in ma zan je gaban sai ban san sa yadi mai ba kalar da babu, me ake ce masa, multi color ko? Yawwa, wanda za ka gashi nan da ja da baki da fari da wane ne har hau in ka shigo waje. To shi ma kansa na taɓa jin sosai sun yi magana a kai, sai ga mutum ya zo waje hau, to sai ga ko aikin riga ne ka tsaya ka kula, an za a yi ma ka yi ma na masu hau a ga. To shi ne. To saboda haka kaga irin waɗannan abubuwa duk falala ce ta Allah ta'ala da yake wa bayan sa, mutum ya bi sai ya dace. Sai yake ce mana fanzur yawa ila athar rahmatullah. To wannan yana daga cikin gurabu na rahaman Allah ta'ala, almatsar ɗin nan fil ardi, ruwa a doron ƙasa. Sai ka kalli da gulabe da rijiyoyi da ƙuryakoki, ko akwai ƙuryaka, akwai gulbi, akwai ƙorama, akwai fadama, akwai wani aje kadarko, wani aka dai sunayen ruwa kala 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 kala. In mutum ya san ruwa a waje, in ka je zaka je ya fara lissafa maka wuraren taruwar ruwa, sai ga kowanne ya cika ya kawo sosai, ruwan ya zo kowanne an bashi daidai da shi, bai yi oba ba. Sannan kuma cikin gonaki kowace ga ta nan an jiƙa ta an shuka, a gani ko? Amma in mutum ya zo ya shuka gujiya, to tatar da za a yi mata daban. In ka shuka gyaɗa, yanda za a sarrafa ta daban. Waye mai sarrafa? Duk irin da muka shuka shine kullum mun huwa fi sha'an, ka gani ko? To shine. To saboda haka ya ce ku kalli wannan bugirai a ɓangarori daban-daban, kamar a ce matsar ɗin da ya kawo mana ya ba mu komai da komai kala-kala. To kowane abu ka kallace shi a matsayinsa na kayan damuna, sai ka tuna kuma wannan ruwan ba iri ɗaya ba ne yake shayar da shi, ɗaya ne da ya sauka. Waye wannan aikin? To sai ka kallata ka dubi rahaman Allah a ciki, rahaman Allah a ciki, ka gani ko? To sai yake ce mana kaifa yuhyil ard, kaga yaya Allah yake rayar da ƙasa, ka gani ko? Yuhyillahu al-arda bin nabati, da tsiro, ba'adal yabasi, bayan ba'da mautiha bil yabasi, bayan ƙasa ta mutu ta hanyar bushewar komai da komai. Sai kaga kuma Allah ta'ala tasiri na rahama Allah ya tayar da komai da komai kuma in ya dawo. Inna zalika ko a inna zalika Allahu alladhi ahya al-ard, yanda ka gani ɗin nan, Allah nan da yake raya ƙasa bayan ta mutu, ya ce lamuhuyil mauta, billahi alladhi, haka zai tada matattun mutane, haka zai tada duk wani mamaci da ya bar doron duniya. Yanda kaga yanzu rani ne ai ba shuka, ko da an samu nan da wata 4 haka ko 3 an tafka ruwa an shuka, zaka je bayan gari ga komai ya dawo kamar daman ba a yi rani ba. To haka nan Allah ta'ala zai tada matattu in an je lahira kuma a fuskanci abin da za a fuskanta. Allah ka fuskantar da mu alkhairi, alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Lil qiyamati, domin halartar taro na ranar kiyama. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi Allah mai iko ne akan komai. Allah mai iko ne akan komai. In ya ce ba zai tada kiyama ba, la halau.
Yana da iko, ba mai zuwa kuma ya ce haka muka ji shiru. Ku tuntuɓa mana guji wai yare mun ji shiru ba. Ina? Wa isa mai magana? Sanda ya ga dama zai. Ka gani ko? To shine to a nan ikon da ake gwada mana kamar saukar da ruwa da wa'i. Yanzu ba gashi ma ba. Ya saukar da ruwa ya shayar da komai, kuma ruwan su kowanne ba iri ɗaya ba ne. Ala kulli shay'in qadir. Ka gani ko? Wala in arsalna rihan. Yace kuma bayan an yi haka, billahi allazi, inda za mu aiko da iska barratun mai cutarwa, fara'au ay al-nabat, za ka ga su wannan tsirrai fi atharar riyahi, a cikin abin da ya shafi tasirin wannan iska da muka turo, musfarran, sun yi yaushi, sun yi fatsi-fatsi maimakon kore shar. Ai aka yi fari ya kake gani? To ana iya zabga ruwan ma. Allah ya ce wala in arsalna rihan, wadda ta zama darra, iska. Akwai kalar iskar da za ta kada da ta wani dashi ma, kamar jiya nake cewa an hadiri ya taso, wanda aka ce yana ba da bushara yana kuma ba da tsoro. In dattijan da ya ji iska zai ce to ku zo mu tafi gida. Ah baba, ga hadiri. Ya ce a ai ba zai ruwa ba. Kuma sai ka gani da ka ce ya aka yi, shi ya je iskar da ta busa na cewa ba ruwa za a yi ba. Da ya je iska kuma ce kai ina za ka, kana ganin hadiri nan da yan minti kaɗan za a fara ruwa, ina za ka zo kai kuma gida ka zauna. Ƙila kan ka zauna maka jama'a sharar an fara ruwa, saboda mai tsabar ya san komai da komai. To akwai iskar da za ta zo, ƙila kai kana jin sanyi, amma in ta shiga wani gefe ta busar da komai. A gani ko? Innahu ala kulli shay'in qadirun, mai ikon komai ne. Zai iya yiwa a yi ruwa yanzu, a jargaba ruwa, a kwana da laima, gobe ku tashi amfani ya yi yaushi, ya canza kala, ba za a gan shi kore tsar ba. An jefa masa soki ta hanyar wata iska kawai da aka aiko ta ɗan ratsa gonaki, shikenan an gama da gonaki. Allah Maɗaukakin sarki da rahama yake da jin kai. Ka gani ko? To shine sai yake cewa a fi atharar riyahi musfarran, kaga shuka sun dawo fatsi fatsi. Shine ce muqaddimatul lilabasi, ta tunkari bushewa kuma. Yace la zallu ay saru min ba'di irsalir riyahi yakfuruna, sai su koma kuma su yi butulci. Ce ka gani ma mun ma ɗauka ma abin gaske ne. Yawa ga yana gani, eh wannan ma ai gara ma ba ai mana batun farko. Yanzu Alhaji dubu gona ta fa rigi rigi, ina ta munna har na fara lissafin abin da zan yi da kaka. Yanzu gashi nan dubi iska da ta zo ta yi kaza kaza, sai a fake da zagin iska nan ko ubangijin iska ake zagi. Ni ko nan ko ubangijin iska ake zagi. Wata rana akwai wani ba Allah mai irin wannan rashin lafiyar. To shi ya kaddara kansa, shi ko wanda alheri ya same shi yana nan yana jira ya gani wannan uban bakin cikin kuma bari ka gani yanzu zai je homu. Ka san waye uban bakin cikin? Da Allah bai ki da ya samu ɗan abu daga asara ta ce a ina san ana bibiya ta, kuma ba da kowa ke ba da shi kawai mukamman sa ma ya wuce dan adam. Allah ne yake bakin cikin. Shine wata rana yana da akuya, sai an ce ta yaya biyu. An lura? Eh ji ni din an lura. To ana jima ya ga ce ai ɗaya ta mutu, ce a ni na san haka za a yi a cikin aya. To ka lura, to kaga wannan al'adar ɗan adam ne, ina ana ba da labari sai kamar ba zai yiwu ba. Haka nan kuma za a iya samun mutumin da yake yana da jari yana juyawa, sana'a tana tafiya, ko da ya samu matsalar karewar jari shikenan, ba kowa zai jawo shi ba, Allah ne. Ka san akwai wanda shi tsabar rashin tauhidin nasa ma da Allah yake rigima, kawai Allah ne ya kunna baƙin ciki ko ake masa a gani ko. To shi kenan, shi ma kuwa wallahi a dai a haƙuri da shi. To me zai yi kenan? Zai je ta ɗauke ɗauke da sace sace da buge mutane yana kwata kaya. Haka lura? To kaga kamar irin wayannan duk hadari ne na rayuwa. Allah ta'ala ka saita mu daidai yanda kake son bawa a gare ka. Allah madaukakin kan mu azarbabi kan mu takaita alfahmi annabi da iyalan sai yake cewa a bahum la yashkuruna inda raha, ba za su yi godiya ba lokacin yalwa, wala yatadarrauna inda bala'i, ba kuma za su yi kankara wajen Allah ba in bala'i ya sauka. Wa ya turo? Eh, me na roƙo? Me na roƙo? Ya san zai taimaka mana, zai kai iska ta lalata mana shuka. Da ya san zai kaza, zai bari ginin ya zube ko? Ba an ce wannan hikaya ce ake kawo ko kuturu ne? Aka ce jaki ne zai gane shi ko mai yake cewa wai ta gaza rabbani.
Kaga rabbani ma yake jiya ko? Ta ga za rabbani yana ɗirka da ƙasa cewa bari ma. Ko wai ce bari ma ya fasa ma neman taimakon Allah tunda bai amfani ba taimakon. To aka ce sai aka yi walƙiya ce haskan da kyau. To kaga to Allah maɗaukakin sarki akwai abubuwa, akwai rahama a wajensa. Wani yakan bayar Ubangiji yake ce kakansa. To na san ko yanzu ma za ka wasu fake da batun haƙiƙa. Haƙiƙa ake cewa ko? Yau sai ka ji suna ta wasu maganganu kamar kai ka ce Allah nan sun mai da shi wani kakansu Adamu. Adamu ma ba wancan ba. Na faɗa ne da ni tun da sunan kakana Adamu ko? Sai mutum ya mai da kakansa kamar Adamu. Ya dinga wasa da shi yana wargi ya ce ai Allah kaza an yi kaza. A gani ko? Wani lokacin ma ke sigan ma mutum. Ya gaji yana ga cewa ai mutuncin yau ake ji cewa a kai ma ka sani sai da wa kake ka lura wai yau mutunci yake ji da Allah Allah mutum ne. Ah, to ya zaka san da Allah da mutunci? Eh, ai ba za ka san da Allah da mutunci ba tunda shi ba mutum ba ne ba. Mutum na ƙwarai in ya cika mutum na gaske shi ne ake cewa wannan yana da mutuntaka. In yi abin da baka ba a ce masa ya yi dabbanci ko? To shi kuma ubangijiyantakarsa shine ya aikata abin da ya ga dama da kai don ka ƙaru. In rashin daɗi ya same ka ce ka gode ka yarda daga Allah ne, sai a maima da shi alheri kuma gobe kiyama. Idan daɗi ya same ka gode a ƙara linka ma kuma a baka ladan tanadin gobe kiyama har wala yau. To kaga wannan shi a Ubangiji kenan. To ce fa innaka la tusmul mauta sima'an nafi'an wa ha'ula'in nas kal amwat. Ire-iren waɗannan mutane kamar yanzu abin da yake faruwa ga azzaluman mahukunta. Na taɓa akwai littafin da nake ta neman sa da ban gan shi ba, ɗan gajere ne nawa ya ɓace nuni ko ayatul lahi ko lari ne ake ce masa, ya kawo batun bambancin yan gwagwarmaya da waɗanda ba sa rayuwar gwagwarmaya. Bambancin su kamar mutum ne matacce da mai rai. An lura? Kamar mutum ne matacce da mai rai. Ka gane? Idan mutum yana gwagwarmaya to shine rayayye a wajen Allah. Idan mutum baya gwagwarmaya dawowa kan tabarkin Allah, wannan sunansa abin da ya shafi matacce. To nan aka ce mana fa innaka la tusmi'ul mauta. Wanda ya kashe kansa ba dan mutuwa ya mutu an kai shi kabari ba, ya kashe kansa ya kashe zuciyarsa, bai da kataɓus na wajen nema wa kansa yanci. Kamar yanzu 'yan Najeriya, wata rana da Malam Turi ya fito ya dafa ƙofa a murga ce kai shi ɗan Najeriya ka rasa ma da za ka yi da shi. Ka ji kamar kana nan ƙabi kana buɗe kan ƙwaƙwalen mutane kana zuba musu fahimta kamar ka rufe. A ƙarshen wannan ne la tusmi'ul mauta, sun riga sun mutu, zukatan Najeriya ta sun mutu. Ba talaka ba masu mulkin ba, ba masu kakin ba, ba waɗanda ba masu tallan alkakin ba. Gani? Ba masu kaki ba, ba masu tallan alkaki ba, kowa zuciyarsa ya mutu. Yanzu in ma da tsabar mutuwar zuciya, hatta jami'in tsaro a Najeriya an ba shi to kaɗaɗɗiyar bindiga mai hargagi, amma mai da kai almajiri. Kuma wanda ya baka bindigan ne ya mai da kai almajiri, wai zai wuce kana ranka ya daɗe sai ka yi sai ya yi mai huhun ma'aho ga ka da bindiga to kaɗaɗɗiya. Wani katon banza mai da kai almajiri ana baka ₦20 10 a titi kana na gode sorry sa ka ba da 50 asara maka. Ka gani ko? Kaga mutuwar zuciya ce wannan. To irin waɗannan shi ne da Allah ta'ala yake cewa ba za ka iya jiyar da matattu ba. Kuma gashi wani in ka an karawa ne malam zai ziki biyo 'yan Najeriya ba, masu mulkin su da talakawansu, malaman su da sarakunan su, masu kakin su da masu tallan alkaki. Lura da masu kaki da masu tallan alkaki, amma duk zuciyarsu ta mutu. Yanzu duba nan abin da ya shafi Niger. Kai za ka yi mamakin samun saura da korar turawa ta hanyar soja in banda Allah da ikonsa. Soja ba, sojoji ba suka ce su tarbiyyar musulunci suke so, ba su yarda da na farko, ba su yarda da wani katon banza ya tare musu a ƙasa ya rinka amfanuwa da arzikin ƙasarsa ba. Kawai suna ganin iri-iri ana gwara su, ana gara su, ana gasa su. Duba abin da yake faruwa yanzu a Nijar. Ko satin nan da ya wuce sun yi wani babban taro a gwamnatance cewa za a cire musu abin da za a aje kundin tsarin mulki na Faransa. Ba Ingila ta ga mana a Najeriya tana da tsarin da Ingila ta tsara ba, wanda Bature da yawa Qur'ani fitsari ya kona tutar la ilaha illallah ya mata fitsari, ya ce yanzu a matsayin tutar da Shehu Usman ya zo Ya yaƙe ku, wai ya yaƙe mu da ita. Wai yanzu wannan ita ce tuta, ya kawo wannan tutar ya sa mara la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Isai kuma ya ce a matsayin wannan littafin Alƙur'ani, bayan da ya nuna ce ga littafin da bi shine tsarin mulkin da Ingila ta kawo yau, Qur'ani fitsari ya waye. Kuma duk shekara wai ake kawo, ake bikin wannan ranar yancin. Kuma har da yan bid'a fa, masu jiya maulidi bid'a ne, har da su ake bikin wai samun yancin Najeriya. Amma kuma kun ji ta yanda yancin mai zo, an yi wa Qur'ani fitsari da tutar la ilaha illallah, an kona, an ce daga yau tutar la ilaha illallah ta daina filfila, daga yau Qur'ani ya daina aiki, wannan littafin ne. To kwanan nan gwamnatin Niger ƙarƙashin mulkin soja suka yi jawabi cewa za a cire musu abin da kundin tsarin mulki za a canza. Yanzu a dokokin Nijar dole ne akwai addini a cikin siyasa, akwai addini a cikin tabikar da ƙasa. Batun cewa ƙasa ba ruwanta da addini, su ba su yadda ba, su musulmi ne. Amma suke cewa tunda Nijar na ma all gaba ɗayan musulmi ne, aka ce wala ce to mu muna da ruwa da addini, ka gani. Sannan ba mu yarda da tsarin da aka mana na auren jinsi ba, mace ta auri mace, namiji ya auri namiji, da sauran wasu abubuwa. Kuma aka yi ittifaqi kuma da sarakuna da malamai, aikin da suke na wayar da kan al'umma yanzu, a gamsar da al'umma, a fa an karar da al'umma cewa fa ba mu da wani alheri da ya hau kanmu in ba mu bi addinin mu na musulunci sau da kafa ba. Daga sojoji abin mamaki, to kaga wa'annan su ne rayayyun sojoji. To mu Najeriya ba mu sani ba ko rayayyun ne ba su da yawa, ko kuma ba rayayyun ne gaba ɗaya duk matattu ne, Allahu alam. Ba wanda suke iya sai harbin talaka da bindiga, banzaye, shashashu, dolaye, mahaukata. Mutum ya zuba ganye a kansa ya dodo dodo, amma da ka zo ka ba 20 ya ce tsari sa, in baka ba ce pak pak pak, saboda me? Kamar haushin gare ko? To haka suke, pak ka ba ga wai baka ba shi 20 ba ko 10, amma da ka ba da 20 ko 10 ko mai kaɗa ko za ka wuce. To Allah muna roƙonka ka yi mana ruwa na fahimta a zukatan al'ummar Najeriya, kamar yadda wannan bayan Allah na Nijar ne ke cewa ina ma a Nijar Allah ya mana jiki, kaga da shi kenan lahiya lau, ko su da lafiya lau, kaga ba su da problem a gani ko. To daɗa to amma ana zaton wuta a makera sai aka ji ta a masaka ko. Ana watan imani daga mutanen Najeriya da sojojin Najeriya, ko ba abin da ba su sani dangane da Malam Zakzaki ba. Ba na mantawa ta tafiya da su sai zuwa Shinkafi ne ma da aka yi, a gani ko. Wani jawabi da sai ya taɓa cewa mu sojojin ƙasar nan ba mu da matsala da su. To akwai wani da suka tafi suka kama hanyar Shinkafa za a je, har suka haɗu da wani gate ɗin sojoji, sai ai sai ne ya ce a ai muna tare da malam, mun ji ma a cikin jawabinsa ya ce shi bai da matsala da sojojin Najeriya. Amma ka duba ga abin da sojojin Najeriya suka yi saboda batan kai da shirme, saboda wasu wahabiya sun zo sun zuga su. Na ji daɗi ma duk wanda aka ɗiba ɗin, ka san bayan waƙiyar Zaria wahabiya suka dinga tura mutanen su soja ko san ko an nan ka sojoji ko. To wayan kuruna wayan kurullah wallahu khairul makirin. Sun zama mutanen da yawa da zumman wai ba dan kowa ba, kawai a kashe masu shi'a, a kashe masu yan shi'a. To bi mashi'atillahi yanzu ina sojojin nasu da suka zuba a gani ko. To daɗa ire-iren waɗannan abubuwa kaga ba ƙaramin masifa ba ne. To shine yake ce mana ba innaka la tasmi'ul mauta. Yawwa, ire-iren waɗannan sojan Najeriya ba za a jiyar da su ba. Menene in ma ka faɗa ba ji za su yi ba, saboda sun riga sun kashe zuciya, sun kashe kansu, sun kashe ƙasarsu. Shine yake ce mana kal'amuwa sun zama kamar matattu. Wala tusmi'u summa, ai man samma uzunahu, ba za ka ji yadda wanda ya kallafa kansa kurunta ba, shi ba kurma ba. Ana wa'azi amma mutane su ce ba su ji ba, an lura ko kuma ba za a ji din ba. Kamar kwanan da na ga da su Malam Yakubu suke magana dangane da wannan mutumin mai siffar arnan daji na Kaduna, wanda suke ci hasadu sunna, ido na yan ƙwaya, siffa ta arnan daji, da ya gani kaga arnan daji. To yake ɗauka wasu abubuwa yana al'adar sallah da su Shek Yakubu suka yi na yawmut takalif, ita ma ya ɗauka. Ko kun gani yana cewa Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa ajil farajahu, yana nufin Mahdi kenan. Ina jin tsoron Mahdi yake ji, kuma ba ajil farajahu yana nufin ba Imam wa Mahdi kenan ba, ka ji ba. Wai ya ruɗe ma san me kaga ana gabas yana yin yamma. To irin su ne wanda suka tirsasa kansu abin da ya shafi kurinta, ba dan su kurame ba ne.
Ka gani ko? Aw tahdil umiya an dalalatihim, ko zaka shiryar da mutumin da ba makaho ba, ya kimsa ya rufe idan za zaka bi kana cewa nan zaka yo, zaka bi in zai faɗa rami ka ce yo nan, ai ba ta shi fa ya daure idansa da kansa. Ka je gunje je ba za a gunje din ba, sai ya tafi kaga yaro shi rami, me zaka ce masa? To ba abin da zaka ce da shi, saboda menene? Ya kimsa a kansa makanta. To waɗannan mutanen da suke faɗa da iyalan gidan annabi, ba mu da ta cewa a kansu illa Allah ya kare mu daga sharrin su. Har mamaki wasu ke na gan shi nan ma yana magana akan ila ko malaman su ne, duk wanda zai tashi tafiya, ka san a Shagiro Argungu, Allah ya ji kansa, ko da ya rasu wa ya gaje shi? Kun san wanda ya gaje shi? Babban ɗansa shi ne a madadinsa. Don na ga wannan abin yana hasar da sunna matsala, ko shi aka ya so a ce ya je ya gaji kujera ko kuma waye. To kuma sannan ana magana akan abin da ya shafi shi Dr. Ahmad Gumi, ko saboda wannan abin da yake ya haɗa musu gumi, shine suke ta fama, kowa ya buɗe baki surutu yake akan Dr. Ahmad Gumi. To ina jin kila ana masa magana ne a can cewa to ai shi ɗan gidan ne dama, yana cewa wai suna cewa sun koran daga sunna, ko a gidansa ake raba sunnar? Da Allah sunna na da gidan suna ta taso. To tana nan san ka san ka kuma shi san da kala kala yana ba ku daidai da ku ne. Yanzu ne aka zo daidai inda zai fito da manya manyan sunnonin na gidan nasa dan ku gane, dan wanda zai gane ya gane. To shine yake cewa wai aqida da ake cewa wai ɗa ne zai gaji ubansa, in haka ne mu daina yaudarar kanmu muna zargin yan Shi'a da suka ce ayan annabi ne ya kamata su gaje su. In haka ne sun bi mu gaskiya, in dai akan wannan manhajin da Ahlus sunna suka ɗori yanzu, ƴaƴan malamai sai ka gada iyayensu. Da shi to za ka yi dan iyayenka baka san haka ba ne? Dan iyayenka baka san haka ba ne?
Ya fito da karatu.
Ya fito da karatu. Inna Allaha tsafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana alal alamina zurriyatan ba'daha min ba'd. Ƴaƴa bayan ƴaƴa su ne aka zaɓa su yi jagoranci. Kuma ƙila ya ce to mu ma bani Adam ne, to an ji bani Adam ne. Menene ƙadiyar da ta sa Ƙabila ya kashe Habila? Ku ce mun hasada ta me? Habila shine wasiyin Adam, Ƙabila bai da hazzi a jagorancin al'umma, amma dan Adam ne. Kuma na ji yana suna rubugi wani ne shi ma na gani yana magana akan cewa an ce a batun Kisa'i waɗanda aka saka a mayafi, a ya ce hadisin mai rauni ne. Wani malami ne ya rasu, Allah ya ji kansa, ba zan faɗa ba. Wannan da yake cewa Imam Ali bai da sallah da ya sadaka da zobe ɗin nan, aka yi mata tambaya aka ce ya kwan makallahu daga gidan Shi'a suna cewa wai a nan da ake cewa inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata hum raki'una. Daga gaske ne Sayyidina Ali shine sadaka da zobe yana sallah? Yace eh haka ne, duk ruwayoyi haka za ta tabbatar. To akar makallahu yanzu me matsayin sallar Sayyidina Ali? Yana sallah yayi aiki. Yace eh sadaka ta yi, amma sallar Sayyidina Ali ba ta yi ba. Bawan Allah, Allah ya ji kansa, saboda ya riga ya tafi lahira, yanzu shi kaga tasa ta kare, yanzu ya ga dil wannan abin da muke faɗa sai ya ji. To kuma mun ce a yafe masa sai an masa, za a gwada masa yafiyar a ce ka gani kuna ta zagin sa, yanzu gashi nan mun baka sati ɗaya ka ɗan huta albarkacin addu'ar da suka yi ma. An lura? To saboda haka za mu ci gaba da yawan lahira roƙa masa afuwa, tun da shi koyar da shi akai. To sai yake cewa sallar Imam Ali bata yi. To nan ma shine ya feɗe wannan ayan cewa wai ai a matan annabi ma suna cikin, yana karatun inna ma yuridillahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tadhira. Ai nan mun karanta ko lokacin da aka yi tafsiri da aka kawo mana ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in taqaytunna fala takhda'na bil qawli wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula. Ko lule zan ce ko aka ce inna ma yuridillahu li yudhhiba ankum, aka ce wannan ayar ruwayo Ahlul Baiti tana magana ne akan Muhammad da Ali da Fatima da Hassan da Hussein, su ne ake magana akai. Wancan da aka ce ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa, ai mun kawo da fasarorin da ake da kuma wata fasara ta ayan annabi, ya ku matan gidan annabi, Duk taron naku fa ba ku yi ɗaya ba a cikin mata. Wace ce wannan ɗayan? Sai da Khadijatul Kubra salamullahi ita ce ake magana. Ba wai ana nufin ba daidai kuke da sauran mataye na waje ba. Eh, ana fasara da haka, kuma mun fasara da haka, amma ana nufin fasara fa duk bayan da kuka yi ba ku kai ɗaya ba. Ba akwai wanda ta taɓa cewa da annabi sai ka dinga yaban wata alhali an canza ma da wadda ta fita. Manzo Allah ya ce Allah bai canza min da wadda ta fita ba ko? To a nan gun ta zo ai lastunna ka ahadin minan nisa, duk taron naku ba ku yi ɗaya ba, ɗayan nan da ya rasa ta fi ku. Haka ne ko? In takaitun ko da kuwa ma ko da kun zama na kirki ballantana. Kada in yi fasara na sanin kaciya to kun ji ko? To shi ne dai bari mu fasara, ka je ka nemi ilimi sosai na gidan annabi kai. In takaitun ko da kun zama na ƙwarai, fala takaza ana bil qawli, ku daina wata marereta ma kuna daga murya gaba annabi kuna cewa yi kun fita. A gani ko? Wa qulna qawlan ma'rufa, ko faɗi magana wanda hankali zai ɗauka. Ko yanzu aka ce amma ta annabi ga wata ta fi sai da Khadija, kuma ka duba gani yadda ake kawo abubuwa na sai da kai ga abin da annabi watan ai ta yi wauta gaba annabi ko ta ce na fita, ya ce baki ba ma ki kai ta ba. To kuma kai sai ka ci gaba da faɗa kana jin annabi har ransa ya ɓaci. Aka ce kuma wa qarna fi buyutikunna, sannan kuma ku zauna a gida ba ma son yawa yawai. Sai da kai tana yawa yawai. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati lule, bari in lula saboda ka gane ko. Kuma in fita ta kama ka ku yi mana fita irin ta da kuke ta jahiliya. Sai da ka je musulunta da aka zo da sako, yaya shigar ta take tun gaban annabi a aure ta? To su da suna yin irin wannan shigar ka zo gidan annabi, aka ce to ba irin da za ku ci gaba da yi ba. Kila wani ya ce wannan mutanen fa ba su da kirki, ina ka taba ganin wannan tafsirin? To ka tsaya ka yi karatu. Ai da kuma matsalar ku a gefe ko goma ba ku shiga kowanne littafi ko? To ku nemi littafin fasar ƴaƴan annabi dattawa sufaye na gaske, ko kuma yanzu ka bi soro wajen manyan bayan Allah, musamman ahalin tsara'iki wanda suka san manzon Allah sani na hakika, suka san tushen, suka san saman, suka san gidogar da aka yi. Duk wanda malaman na soro sun sani. Wani abu in ka kai musu ya ji kyalkyala ya ce kai malam da ke bai kaga sai da ga ana faɗa kamar tallan go da to shine a kawo cewa wa qarna fi buyutikum la tabarrajna tabarrujal jahiliyyati lule irin na da. Me yasa muka yi wannan maganganu da wayannan mata? Ce innama yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa. Allah ya wana ne ku Ahlul Baiti, annabi da Fatima da Hassan da Husaini da Ali. Allah yana nufin ya gusar muku da kwakyariya da ake ebowa da datti. Shi yasa aka an faɗa wa baba ku gyara zamanki, an taɓa ce mata kakki ba da yake yi lulluɓi, an taɓa ce mata ne mana yawan yawo, an taɓa cewa da sai daga kaza kaza, aka ce a to dan a wanke ku a ƙara gaya muku babu ku ta gaske ce. Allahumma salli ala Muhammad. Allah mun gode. To kaga fa irin abubuwan da yake faruwa amma yana faɗa wai mata suna zuwa ɗalib irin garara nan ne, kuma garin ma sai da sa'a Qur'anin bai samu ba. To ya ma Qur'ani zai baka haɗin kai kana faɗa da Ahlul Baiti? Shine wai ya ce Allah ya ce wani faɗin ayan ma wani irin karanta mata wala tabar tabar ko tabargazana ne yake cewa wala tabargazana tabargaza jahiliyyar je kan uban na gaji ayan ma ta garin ta ayar da yake cewa wai Allah ya ce wala tabargazana tabargaza jahiliyyar ce kai wannan ga kuma kana mana tabargaza ni ko. To irin wannan ka ga ba ƙaramin kankan ba ba ne ba. To shi yake ce mana abin nan a wala tusmi'u summa ay man samma udhnahu iddi'a, wanda ko addu'a wanda ya dora kansa makanta ta kire, ko kuma zaka ji yadda shi kira shi da ce kalamu ka zancenka wani da'uka da kiran da kake ai ba zai batun da ya riga ya rufe. Yake cewa wa idan walau a'radu mudbirina, ya ce ya koda ko sun kauda kai bi an kana kafafun fi tsarfika, sun juya da kai suna ji suna gani, sun rufe ido sun doda kunne sun juya ba baya. To ya za ka ce musu dole sun bi ka? Wannan misali ne ake. To wayannan mutanen da suke suka da abubuwan da suke gani na ɓangaren Ahlul Baiti ba su da bambanci da wannan kinaya ce ake kawowa. Yanzu ya za ka kaji yadda duk da nan gaban Allah da zai zama shi'a hasadu sunna ba, Ai kaga mutum ya cika bare-bare da faɗa. Yanzu shi Dakta Ahmad Gumi wa yafi ba mun share imam Hausa sama da shi ba, saboda yana taɓa kima gun da ba za a iya haƙuri ba sai an taɓa. Kuma yanzu shi ma yana gaya masa ai duk cikin izala ba wanda ya taɓa gaza ta, ni ne na ga hadisin kaza, ni ne sai kaza, ni na ga hadisi ya faɗa. Ya ce waye gaigu, ni ne nan na kawo batun Sayyidina Ali kaza kaza, na kawo wani kaza. Kaga ashe yanzu Allah ya taimake, da yawan rigima yana jawa. Yanzu Tijjani Samawi ya fi ɗan kaman Gombe faɗa da shi'a. Tijjani Samawi wannan mai summa da daitu ya fi ɗan kaman Gombe, ya fi tsoho mai ringe shi. Eh, wannan mai ringe shan nan a gani ko rigima da shi'a ya fi mai kami mai baki kaman kaza kaza. Amma tsafa faɗin da shi'a sai ta kai su kuma sun gano abin da zai gano. To muna musu fata so ba a ci gaba da rigima, in rigima za ta yi alheri. Don wani lokacin faɗa yana jawowa mutum sai ya gamo, ka gani ko? To in suna da rabo garin faɗan shi kenan, in kuma ba haka ba har wala yau sai ga mutum kuma ya yi saurin barin duniya. Ah, ina Ustazu Dila ba da sunan shi abu ne ma yake rigima da ƴaƴan annabi. Yanzu duk wanda ya rigima da sari yana yi da ƙa'im ne salamun alaihi. To yanzu yana ina? Tunda me ba zai shiryu ba, kuma da ba haka ake cewa in za su shiryu Allah ka shirye su, in ko ba za su shirye ba kai masa magani, kai mana maganin su da abin da ya dace. To in za su shirye su hasadu sunna da duk sauran mai hauragiya akan shi'a, in Allah da za su yi istibsari su zo su rinka baje littattafai. Kuma wannan karama ce ta malam sarkin gida. Ko ba na manta lokacin da muka yi waƙar da gaskiya ka fito gaba gadi ga fito sai daga kurkuku, wani ne ma ya tuna mana na ya kira ni ya ce ka kawo wasu abubuwa, yanzu abu ɗaya rage mana bayanar malam tun. Na ce me na kawo? Ya ce a ciki ka ce an samu babban malami bijimi a Ƙadiriya yana ba da kariya ga janibin manzon Allah da iyalansa. An samu babban malami bijimi a ɓangaren Tijjaniya, Sharif Adam Mina, yana ba da kariya. Ya ce sai ka ce kuma albishirin kun izala a cikin ku za a samu wani kasurgumin malami shi ma kwanan zai balle. Na ce ni na manta ma da baitin aya a cikin wa'a. Ya ce to yanzu dubu da ake marƙabu da ɗan gidan gumi. Na ce to alhamdulillah mun gode Allah. Ya ce to yanzu dama muna bin waƙa, yanzu ma nan turu kawai muke jira. Ya ce to Allah ya gaggauta turo mana shi ma. Ka gani ko? To kaga ire iren waɗannan abubuwan wani abu ne na Allah madaukakin sarki. To amma mutane sai su dinga faɗa. To lokacin in suka yi faɗan sai mu tono abu. Amma kamar yadda Malam Yakubu ke cewa ba muna faɗa ba ne dan wai su su, a'a, dan su san mun sani, su san fa akwai abin da aka taka, wani abin ba a fito da shi ne. Amma suka tokaɗo sai a fito da goyon su rasa za su yi ta yaƙe. Ai na ji wani ma ya ce kaza, to ai sai su shiga irabi da wane ne su ta yi ta kife duwa ayar. To saboda haka wannan ne wa ma anta bi adlumi ai la tahdi man ama ko eh man ama ila tariqi, wanda ya bin da gangan ya rufe ido ya kauce hanya, li'annahu a'ama fala yaral tariq, ya rufe idonsa ba zai ga hanyar ba, an dalalatihim, ya za ka shirya da su daga wannan baganniya da yake yi. Sun sakin hanya, sun bar koyarwar manzon Allah ta haƙiƙa, sun tafi baganniya. To saboda haka sai a bar su ta yi. Ka gani ko? Ai al'ama qalban an dalalati, ya za ka mai makanciyar zuciya, ya za ka da shi daga wannan sauka shoulder ɗinsa da yayi. In mai ma'anan ma tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina, ba kowa zaka jiyar ba sai wanda ya imani da ayoyinmu. Yanzu abin da ya faru dangane da abin da ya shafi sosai ba ayoyin Allah ba ne ba da sai ya zauna yake ba da labari. Daman can sawa yayi gidan studio ya shiga ya yi jawabi na kowa na duk duniya aji, ko zama ya aka sa masa labule a baya shi kadai kwal ba kowa, ko da yan mutane yan kwarori aka yi bidiyo aka ɗauka aka tura. Shi ne yasa wasu fasu daga cikin su ba su za su yi karatu, su za su je su yi editing, su za su tura gurub gurub. Shi wancan da ya dinga shirme, wata rana taɓa kirawowa ne ya ce masa da Allah koya mana yadda kuke editing. Daga cikin wayannan da muke yin abin da ya shafi NUG editing ba wannan ne da ake waye kirawo shi wannan mara kunyan da na gama magana sa ɗazu, ka san na yi magana da yawa, to ba zan faɗi sunansa ba, amma shi in ya gane. Kwanan da ya kirawo wani ɗan uwa a jikinmu, wai da Allah ku koya mana yadda ake editing. An lura wannan wani ake a ɗora a sama wai ya rasa ya za a yi. An lura To ilimi ne. To yana da an fi shi a duniyan can ma, kamar da sai suka faɗa a duniyan can ma yadda suka kira wannan yan yujin da kuke ganin sun yan tsaki su ya kira ma yake cewa wai a taimaka masa yadda ake editing. Kaji da yake bai da kunya, shi ne zai soki malam Zakzaki. Ka duba ka gani ba. To shikenan, da saboda haka yake cewa ya za ka ya rufe idansa ya bar hanya, za ka dawo da shi kan da ne ka ƙyale shi. Ai al'ama qalban an dalalatihi in ai ma tusmi illa man yu'minu, yawa sai wanda ya imani da ayoyinmu, li'annahu huwa alladhi yasma'u ilayka, shine wanda yake sauraro zuwa gare ka, sima'an yanfa'uhu, ji wanda zai amfane shi. Amma ko da sari ya tara a gaban yan uwa ne da ya dawo yake mana bushara, kuma duk mumini ne ya faɗa wanda za su yadda ne, wanda baya guri ba da shi sai yake ba. Ina ruwanka kai ɗan katsagalla za ka zo don ka ga abu a saman social media an ɗora, ba da kai ake magana ba, ba ruwanka. Kawai ka sako baki ka wani bakinka a mamargwaɗe ka zo kana mutane wani rishin kunya da shirman banza da shi da ɗan kamun Gombe, duk ba da ku ake ba. Ana magana sai yana magana da na gabansa ne, amma kun zo kun sa baki kuma kun ga abu ya sama da yawa, yanzu kun dawo kun yi wani cirko cirko da ku haka ne ko? To kamar haka da yake ce mana illa man yu'minu bi ayatina, wanda ya iman da ayoyin mu shine muke magana da shi. Eh haka to haka ne shi ma sosai ba kowa suke gaya magana su ba, wanda ya imani da Allah da annabi ya imani Allah yana taimakawa auliya, li'annahu huwa alladhi yasma'u ilayka, shine wanda ya saurare ka, sima an yanfa'uhu, ji wanda zai mu ba mu ƙara samun dakiya da juriya ba. Kafin sai mutane nawa ne aka yi wannan a ran da aka yi kwanan nan, naje wajen Fulatan wani har da yake cewa yanzu aka fa a cikin har samun da muke da akwai mai bullet uku, akwai mai biyar, duk a cikin su kuma suna rayuwa. Su bullet din ma ba ma kwaragunan ba na gasken masu ne ce har akwai masu yi suna nan muna tare da shi. Kuma tun waƙiya a Bace akwai abokina Sagiri, yanzu yana samu naka zaune nan aka harbe shi tun waƙiyan Abacha da aka yi a ƙofar doka ɗin nan, harbin da aka yi lokacin su Malam Turi. To akwai Sagiri lokacin yana shi ma ƙaramin yaro ne, nan aka harbe shi ma yanzu bullet ɗin yana nan, yanzu haka yana samu naka a zaune, kuma yanzu yana taɓa ma yana jin su. Allah ya masa Eh.
Live bullet. Yake cewa live bullet.
To ka gani ya matsa yana nan a cikin nan ɗinsa har yanzu, tun lokacin ba a cire masa ba, tun waƙiyan abin da ya shafi Abacha. Ka gani ko? Kuma hatta malama Maimuna a ƙafafunta akwai irin wannan abin. Har ma kwanaki da ta kai su sai ziyara take ba shi labarin a ita ma tun waƙiya Abacha akwai kaza ca, amma baki taɓa gaya mana ba. Ka ji tsaba imani, baki taɓa gaya mana ba kina da bullet a ƙafa. Malama Maimuna wannan ta mutum waƙi a baya tana da bullet a jikinta. To duk wannan ayoyin to ba da ku muke ba, mu ne ake gayawa mu ji mu gode Allah. A gani ko? To shi saboda haka yake ce mana Allahu alladhi khalaqa mun to shi kenan kai to shi ne yake cewa man yu'minu bi ayatina li'annahu huwa alladhi yasma'u ilayka sima'an yanfa'uhu fahum muslimuna, kuma su ne suka sallama zuwa ga Allah sallamawa ta haƙiƙa. To insha Allah bari mu ya da zango a nan, sai Allah ya kai mu gobe sai mu dora. Ma'asalati ala Muhammadin wa ali Muhammad.